بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Bayan haka ina muku gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan rana mai albarka, ranar Juma'a, 12 ga watan Muharram, shekara ta 1446 bayan hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina. Wannan kuma shine watan musulunci na farko, a kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da shi a cikin Alkur'ani, ya ce inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahra. Wannan Muharram shine wata na farko, kuma yana da falalarsa a cikin addinin musulunci, wanda insha Allah idan muka je ƙarshen tafsiri za mu yi ɗan tsokaci akan abin da ya kamata a yi a wannan wata. Wanda ya daidai da 6 ko ga watan 17, 12 ko shi wannan yana Shine 12 kenan, wannan 6 kenan na musulunci, shine 6, tsiransu kwana 6 kenan tsakaninsu.
12.
To na musulunci shine 6, maimakon mu ce 6 muka ce 12, 6 ga watan Muharram kenan, a wanda ya daidai da 12 ga watan 7, shekara ta 2024 ko miladiya. Don ci gaba da karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka na wannan kan na jandarmeri, muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa albarka a cikin karatun namu, ya ba mu ikon karantawa daidai da aiki da daidai, ya tsare mu da faɗawa cikin kuskure ko aikata kuskure. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora. A wancan sati idan ba a manta ba, mun tsaya a ƙarshen suratul Fatiha. Mun yi sati biyu muna wato bayani a ƙarƙashin suratul Fatiha. Allah ya ba mu iko muka ta ƙarƙare a wancan sati. Wannan sati bi iznillahi ta'ala za mu shiga cikin suratul Baqara. A suratul Baqara ita ce sura ta biyu a jerin musahafi na Alƙur'ani mai girma. Mun gani an rubuta suratul Fatiha a farko ko, sannan aka zo a sura ta biyu. In ka ɗauko Alƙur'ani daga dama sai ka buɗo, za ka fara samun suratul Fatiha, sannan ka iske suratul Baqara. To suratul Baqara ita ce jeri na biyu a rubutun musahafi na Alƙur'ani. Ba wai ana nufin shi ita ce sura ta biyu ta sauka a cikin Alƙur'ani. A'a, surorin Alƙur'ani jerin saukarsu daban, kuma rubuta su cikin Alƙur'ani yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa a rubuta su, ya ce a sa wannan sura bayan wannan sura, da kuma aikin sahabbai shi ma daban yake. Sura wacce ta fara sauka a cikin Alƙur'ani ita ce suratul Alaq, Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, ayoyi biyar na farko, Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Wannan ayoyi guda biyar su ne aka baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallama annabta da su. Mun gane ko? Sannan sai aka turo shi a matsayin manzo da suratul Muddathir ko ya ayyuhal muddathir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir wa rujza fahjur. Wa'annan to kun gani idan ka ɗauki surorin da suka fara sauka daban, surorin da aka jeranta a cikin musahafi kuma daban. Da wannan sura mai albarka tana da falololi nata, kuma sura ce daga cikin falala ta sura ko abin da ta bambanta da sauran surori, ita ce sura mafi girma mafi yawa.
wato mafi yawan ayoyi a cikin Alƙur'ani. Gane ko? Tana da ayoyi wato 206 ko kuma afwan 286 ko 287. Kun gane ko? A yadda malamai suka lissafa. Ka gani tana in a hizifi hizifi ne tana da kusan hizifi 5 ba sumuni guda. Kun gane ko? Hizifi 5 ba shafi ɗaya da wani abu. To kaga duk cikin Alƙur'ani babu mai yawanta. Wannan yana daga cikin falalarta. A cikin suratul Baqara ne Allah subhanahu wata'ala ya sanya za a samu ayar da tafi kowace aya wato falala, ita ce ayatul kursi. Kun gane ko? Kun ga a can suratul Fatiha muka ce ita ce sura a surori da suka fi falala ana cewa suratul Fatiha. To aya aya kuma, kun gane ko? Sura ita ce jimla ta ayoyi na wata sura. Kun gane ko? Suka ce mafi ƙarancin sura shine aya 3. Ko irin su inna a'tainaka al-kautsar da su wal asr innal insana lafi khusr, ko ba haka ba, da makamancin su, su ne sura. To aya kuma aya a cikin sura ake samun aya. To ayar da tafi kowace aya falala ita ce ayatul kursi, ko ba haka ba? Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, ko ba haka ba? Wannan sura, wannan aya tana cikin suratul Baqara. Sannan ayar da tafi kowace aya girtsai yawa, kun sa akwai ayoyin Qur'ani wanda suke daga jeran zango, ko ba haka ba? Akwai kuma masu tsayi. To ayar da tafi kowace aya a tsayi tana cikin wannan sura mai albarka, ita ce ya ayyuhal ladzina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu. Ayar da take magana akan mu'amala ta bashi. Kun gane ko? Shafi guda ce, page guda ne a cikin suratul Baqara. Kaga duka wannan falala ce ta suratul Baqara. Yana daga cikin falalar suratul Baqara ayar da Allah subhanahu wataala ya kulle wahayi, ta zamto aya ta ƙarshe a sauka, tana cikin suratul Baqara. Allah ramma ta aya ce wattaqu
يوم ترجعون فيه إلى الله.
yawwa, aya da take magana cewa Allah yake cewa ku ji tsoron ranar da za ku koma zuwa ga Ubangijinku, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Dama ayar ta zo a ƙarƙashin aya da take magana akan me? Ba cin riba, ko ba haka ba? To sai malamai suka yi saɓani, wasu suka ce a'a, wannan aya ba ita ce aya ba ta ƙarshe a sauka a wahayi. Suka ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Suka ce duka ba saɓani. Aya da ta zo ta yi magana akan bayan hukunce-hukunce, a ƙarshen hukunce-hukunce, ita ce wattaqu yawman turja'una fihi. Aya kuma da za ta zo ta ba da labarin al'amari ya cika na addini babu wani saura, ita ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam. Idan ka ji abubuwa maganganu suna neman su saɓani, to akwai yadda ake duka a ce maganganun sun tabbata ba tare da an yi saɓani. Kun gane ko? Kamar wanda zai zo ya ce maka ayar da ta fara sauka ita ce suratul Iqra, ko kuma wani ya zo ya ce maka suratul Mudaththir. A'a, sai ka ce farkon wacce aka fara wa manzon Allah wahayi da ita ya zama annabi ita ce suratul Alaq, wacce kuma aka aiko shi ya zama manzo ita ce suratul Mudaththir, saboda ita ta umarci ya tashi ya yi gargaɗi da sauransu, ko ba haka ba ne ba? To duk wayannan ana kawo su ne domin mutane su gane cewa malamai ba wai don su saba ma juna suke saɓani ba, kowa da irin fahimtar da yasa ya faɗi magana da hujjarsa. Kun gane ko? Allah ya ba mu dacewa. Wannan sura kamar yadda muka yi bayani tana da ayoyi har guda wato 286 ko da 87. To wannan wato yana daga cikin aya wacce ake kira malaman ulumul Qur'an sun kasa yanayin wato surorin Alqur'ani guda huɗu. Akwai ayoyin da suke ce musu wato almi'un, kun gane ko? Wato ayar da ta kai 100, ayoyin surar da ta kai 100 kenan, surorin da suke cewa almi'un jam'i ne na mi'a, kenan surori waɗanda ayoyinsu sun kai guda 100 100, kun gane ko? To sannan akwai surorin da suke ce musu al-diwal, wasu masu tsayi, Su ne Baƙara, ina so in fara da yawa tiwal, surori masu yawa, masu tsayi. Kaga da suratul Baqara da take da ayoyi 100 kusan biyu da wani abu ko 300 ba kaɗan, kaga sun shiga diwal ko da irin su Ali Imran, ita ma haka ƴar uwarta. To haka nan in ka ɗauki kuma wanda suke cewa mi'un, wanda suke irin daga kan suratul Maryam, ko ba haka ba, da sauransu, su ne masu 100 da wani ko 100 ko 100 da wani abu. To haka nan sai nau'i na uku, su ne wanda suke ce musu mai al-mufassal ko, su ne daga suratul Hujurat, wanda za ka same su surorin da aka fi yawaita karanta su, ko ba haka ba. Mufassal ɗin nan sun raba shi gida biyu, diwalul mufassal da kuma qisa, wato gajerun ayoyi na mufassal da kuma dogaye. Kaga idan ka ɗauki juzu amma adi yana cikin qisarul mufassal, su aka fi yawan karanta a cikin sallah, ko ba haka ba, daga amma zuwa nasi, sai abin da ba a rasa ba ita daga suratul Hujurat. Wa'annan dai su ne kasa-kasa da aka yi ma ayoyi surori na Alkur'ani. Kenan diwal Bakara na ciki da sauran ƴan uwanta irin su Ali Imran, sannan akwai almi'un wanda suke da ayoyi kamar 100, akwai kuma wanda ake ce musu mufassal, diwalil mufassal da qisarul mufassal, wato waɗanda suke masu tsayi amma ba su kai 100 ba ayoyinsu, kun gane ko? Da kuma waɗanda su ba sa fin wato ayoyi 10, kamar abin nan, ko kuma ka ce rabin shafi ma. Kamar ka ɗauki daga amma kai ƙasa sosai ka zo irin su sabbu, za a gani zai kai page guda ko rabin page ma ka same shi. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana jagoranci cikin wannan wato karanta ayoyin da kuma wato fahimtar su daidai. Zan ƙara mana da abu guda sai mu shiga cikin alaramma ya karanta mana ayoyi. A malamai suka ce suratul Baqara ta sabka ne don ta yi bayanin waɗansu jama'a nau'i huɗu zuwa biyar, kuma madaniya ce, ta sauka a Madina lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana Madina. To mutanen nan nau'i biyar duka a Madina an same su. Nau'i na farko su ne musulmi, yana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da wanda suke tare da shi na daga sahabban manzon Allah. Nau'i na biyu su ne kafirai wanda ba su imani da annabin ba, su ba su yarda da addinin ba. Mun gane ko? Duka ta yi magana a kansu. Nau'i na uku su ne mai munafukai, Allah ya tsare mu daga sharrinsu. Su suka fi kowa illa. Duk ƙasashen musulmai da kuke gani ana shiga cikin matsala tun lokacin annabi, ba wanda suka fi cutar da mutane irin munafikai. Tunda munafiki shi zai zo maka da zahiri ya ce yana tare da kai, amma a zuciya ba ya tare da kai. Shi yasa Allah ya sa narkon azabar su ma ta fita kafirai. Yace innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, suna ƙasan ƙasan wuta. Kenan kafiri ma yana sama, munafiki na ƙasa, domin shi kafiri ya fito ƙarara baya son ka, ya nuna baya son addinin ka. Amma munafiki wanda yake tare da kai, wanda zai kai wa ƴan uwan maƙiyanka, abokanan gabanka sirrinka, tare da ka aminta da shi dan a cutar da kai, kaga ya fi illa. Munafunci musifa ne, Allah ya tsare mu da shi. Ƙarami ko babba, Allah ya tsare mu da shi. Domin munafunci nau'i biyu ne, akwai wanda ya fitar da mutum daga musulunci kai tsaye. Duk mutumin da zai haɗe kai da kafirai ya cutar da addinin musulunci, wannan kafiri ne. Amma akwai munafunci na yau da gobe na amali, wanda yake yin ƙarya, yake yin saba alƙawari, yake wato cin amana ba tare da ya ɗauke su aiki, ya san ya ɗauke su laifi yake, yana fatan Allah ya shirya shi, to wannan ma munafiki ne. Allah ya tsare mu daga wannan, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana a cikin hadisi, ya ce ayatul munafiqu thalath, ko idza hadatha kadhaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza tumina khana. Wato alamomin munafiki guda uku ne: idan ya alƙawari sai ya saba, ko idan ka yi mazance sai ya ƙarya, idan ya alƙawari sai ya saba, idan aka amince masa sai ya ha'inci. Allah ya tsare mu daga wannan halayya. To shi ma idan baka kudirce shi ba ya zama aqida, amma in ya zama kana yin sa ne kawai haka sabo, baka ɗauke shi aqida ba, abin da ka kudirce a zuciya. To wannan shine suratul Baqara ta yi bayani akan su, za mu zo mu ji. Sai mun faɗi nau'i na munafiki uku ko? Sai na huɗu Su ne matsiyatan duniya, Yahudawa. Yahudawa, Allah da za ku ji in muna suratul Baqara sai kun ce kai, babu wanda ya ba da labarin ba Yahudi kamar Allah subhanahu wa ta'ala. Duk matsalolin nan da muke ciki na duniya, Yahudawa suna ƙarƙashin su. Ba su da yawa a duniya, amma su suke kawo masifa a cikin ƙasa. To su ne nau'i na huɗu ko? Nau'i na biyar su ne Nasara, Kiristoci. To sharrin da Yahudawa ya fi yawa. Allah ya tsare mu daga sharrunsu. Allah ya ba wa ƙasashenmu kariya da alkhairai, ƙasashenmu na musulmai, musamman nan ƙasar tamu ta Nijar da sauran ƙasashen musulmai gabaki ɗaya. Alaramma, ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin suratul Baqara. Mai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Alif Lam Mim. Wato malaman tafsiri mafiya yawansu sun tafi akan wannan irin waɗannan ayoyi da suke zuwa da wato ana kiransu huruful muqatta'a, wato harufa yankaku, da yaren Hausa suna ce musu wato harufa wanda suke wato masu usulubi na kurman baki kawai. Kurman baki wanda bai da ma'anar da zaka ce gashi abin da Allah yake nufi. Shi yasa duka malaman tafsirin sun zo sai su ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika. Allah shine ya san abin da yake nufi da waɗannan ayoyi, irin su alif lam mim, alif lam ra, su alif lam mim sad, su ha mim, su nun, kun gane ko? Su qaf, duka waɗannan ayoyi wato da suka zo a cikin Alƙur'ani, in malaman tafsiri sun zo suna cewa Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika, Allah shine mafi sanin abin da yake nufi da wannan wato kalma ko kuma wannan aya, abin shi ya san abin da yake nufi. Akwai kuma hikima, mun gano ta ko ba mu gano ta ba, akwai hikimar da Allah ya sa yake buɗe surorin shi da wannan. Wasu malamai sun yi ƙoƙarin su fassara irin waɗannan ayoyi da yawa, mun gane ko? Amma wato malamai wasu sun mayar musu da martani sun ce bai kamata ba. To amma daga ciki har daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam irin su Abdullahi dan Abbas sun yi ta ƙoƙarin su dan ba da abin da suka fahimta a cikin waɗannan ayoyi. Kun gane ko? Kamar nan yanzu malam daman mai Jalalaini shi ma yana cikin wanda suke cewa Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika, Allah shine mafi sanin abin da yake nufi da haka. Amma a nan tafsirul Muyassar, malaman suka ce hadhihi al-huruf wa ghayruha, wa'annan harufa da waɗansu irin su makamancin su, kun gane ko? Suka ce min huruful muqatta'a, suna daga cikin harufa wanda ake ce musu yankakkun harafa, da Hausa ka ce masu kuraman baki wanda ba su fassaruwa, Allah kaɗai ya san ma'anarsu. Suna nan cikin fi awa'il suwari, Allah yana buɗe farkon surori daga cikin Alƙur'ani. An samu surorin Alƙur'ani guda nawa ne? Guda 114. To an samu surori har guda 19 da Allah ya buɗe, a afwan, 29 da Allah ya buɗe wannan surori da su. An samu surori guda 29 da Allah ya buɗe waɗannan irin waɗannan kalmomi da surorin. Kun gane ko? Sai ya ce to Allah yana, suka ce Allah yana buɗe surori, farkon surori da wannan irin waɗannan ayoyi. Fiha isharatu, suka ce a cikin waɗannan irin ayoyi akwai Ishara ila ijazil Qur'an, gajiyar da duk wani wanda yake ganin ya isa da cewa Alƙur'ani daga gurin Allah yake. Kusan Larabawa Makka da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana, sun yi ƙoƙarin su ce Alƙur'ani shi ya ƙirƙira shi, ba zancen Allah ba ne ba. Sun yi ƙoƙarin su ce sihiri ne. Amma a lokacin kuma Allah subhanahu wata'ala ya sanya suna taƙama da iya magana da zance da fasaha da balaga. Daman kun ga hikima ta Ubangiji, duk a lokacin da yake aiko annabawansa, za ku ga ya aiko shi da mu'ujiza irin ta wannan abu da ake wato ƙoƙarin bayyana a wannan lokacin. Annabi Musa alaihi salam a lokacinsa me ya shahara? Su Fir'auna me suka shahara da su, me suka takama da shi? Sihiri, ko ba haka ba? Da bokaye da takama da shirka, ko ba haka ba? Sai Allah ya bashi mu'jiza ta me? Sanda. Wannan sandar tashi sai duk abin da ya so ta zama sai ta zama. Kun gane ko? Kenan me Allah ya aiko shi da wani abin da yake daga gurinsa ne, shi ba ƙarya ba ne, gaskiya ne. To haka nan sauran annaba za ku ga Allah yana ba su mu'jiza, kama Annabi Dawud, Allah ya ba shi iya sarrafa ƙarfe, ko ba haka ba? Annabi Isa alaihi salam shi ma Allah ya ba shi iya tayar da wato warkar da mara lafiya ko gurgu ko makaho, ya tashe shi bi iznillahi. Kun gane ko? Da sauransu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya zo, su kuma Laraba takama suke da iya magana. Kun gane ko? Har yanzu babu yaren da ya kai Larabci fasaha da balaga. Kun gane ko? Ko su Laraba in sun iya suna jin sun kai. Kun gane ko? Yare ne wanda in baka koye shi ba a makaranta baka isa ka yi magana da shi a yanzu wannan lokaci da muke. To sun taso da iya fasaha, gidan da yake akwai waƙa za ga da shi ne suke samun wani ɗaukaka da sauransu. Sai Allah ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai zamto shi yafi kowa sanin harshen Larabci, ya zama afsah lisan. Sai Allah kuma da ya tashi ya jarrabe su, ya nuna musu Qur'anin nan daga gurin Allah yake, ba manzon Allah ne ya zo da shi ba. Sai yasa Annabi ya iya ma rubutu ba, bai iya kuma a rubuta ya karanta ba. Wannan dangane da Annabi shi wato ɗaukaka ce da kuma girmamawa gare shi. Gashi Allah bai sa yana iya rubuta ba ko ya karanta, amma kuma ya zo da abin da waɗanda suke takama da rubutu da karatu ba za su iya zuwa da shi. To shine sai Allah yake buɗe waɗannan surori da irin waɗannan ayoyi. Alifun tana cikin huruful hijaiya, harufa ne na alphabet ne na Laraba ko? Lamun tana ciki, haka nan mimun tana ciki. To kuma inda kun isa kun ce Qur'anin nan nashi ne ya kirkira, to ai kuma kun iya zance ko kun iya magana, to kuma ku kirkiro Alqur'ani. A farkon lamari sai aka nemi su zo da Qur'ani gaba ɗaya irinsa, suka kasa. Aka nemi su zo da surori guda 10, suka kasa. Aka nemi su zo da koda sura guda, ko ba haka ba? Duka wannan an nemi su zo da shi. Ba na son tsawaita bayani akai, za mu zo ayar da take magana akan wannan, za mu zo da ayoyin insha Allah. To duk sun kasa. To yana daga cikin hikima ta Ubangiji da ya sauka, kamar yadda su waɗansu malamai suka yi bayani, suka ce wannan yana nuni a bisa haka. Faqad waqa'a bihi tahaddil mushrikin. Wannan ayoyi sun sauka ne don su yi tahaddi, su wato su mai da martani ko su ƙalubalanci waɗanda suke mushrikai da suke ganin Alƙur'ani manzon Allah ne ya ƙirƙiri kayansa, ba daga wurin Allah yake ba. To sun ƙalubalanci wa irin waɗannan, to kuma in haka ne ku zo da irin shi. Kun gane ko? Fa ajazu, amma duk da haka sai suka kasa. Kun gane ko? Suka gajiya an mu'aradatihi, su yi mu'arada, su fito na fito da Alƙur'ani ko su zo da wani abu makamancinsa. Wa huwa murakkabun min hadhihi al-huruf allati tatakawwanu minha lughah al-arabiyya. Shi Alqur'ani ya haɗu ne daga cikin irin waɗannan kalmomi da kuke takama da su, kalmominku ne, alphabet ɗinku ne, na alifin ba'un zuwa ya'un. To shi ma Alqur'ani da duk harafin da ka gani baya wuce alifin zuwa ne ya'un, kuma ku haɗa ku zo da shi. To sun kasa. Fadalla ajzul arab an ityani bi mithli, sai wannan yayi nuni da gajiyawar Laraba da duk masu halayya irin tasu, wayannan mushrikai, na kasawa da zuwan irin Alqur'ani mai girma.
Mala ya ce ma annahum afsahul nas, tare da cewa suna daga cikin mutane mafi fasahar zance, iya magana. Kun gane ko? Wa hum ladina yakhafuna, wato yawa ala anna alqur'ana alwahyi min Allah. Wannan kuma yake nuni a bisa cewa alqur'ani wahayi ne daga gurin Allah, duk da fasahar Laraba mushrikai sun kasa zuwa da alqur'ani, to wannan yake nuna alqur'ani daga gurin Allah ne, shi yasa wato ba za su iya zuwa da shi ba, baiwa ce ta Allah ya bawa annabinsa mu'jiza da ita. Kun gane ko? To in haka ne, tunda kun kasa, me ya kamata ku yi? Imani. Ko ba haka ba? Za mu zo kamar yadda muka yi bayani, ayon duk za ta magana da mushrikan da kuma munafukan da Yahuda da Nasara, duka za a yi magana da su, a gajiyar da su, su zo su bi Allah subhanahu wa ta'ala. In suna mai rabon sai ya karɓa, wanda bai da rabo kuma Allah ya tsare. A wannan daga cikin abin da masu tafsirin yasa suka a ƙarƙashin tafsirai da malamai suka yi ƙoƙarin su yi wa waɗannan ayoyi, irin wannan ayoyi, a Imam Shaukani a cikin littafinsa Fathul Qadir ya ɗan hakaito wasu maganganu. Na farko, akwai daga cikin maganganun da hakaito, akwai malaman da suke ganin waɗannan harufa guda uku daga cikin sunaye ne na Allah subhanahu wata'ala aka taƙaice su. Wasu ka ce alif ɗin tana ɗaukan ma'ana Allahu, suka ce lamu kuma tana ɗaukan wato kalma ta sunan Allah Al-Latif, mimu kuma tana ɗaukan Al-Majid. Kun gane ko? Wasu suka ce a'a, kalmar alif tana ɗaukan Allahu, kalmar lamu tana ɗaukan Jibrilu, kenan Allahu wannan Alqur'ani min Allah ko? Wato Jibril kuma lamun sai ta ce min Jibrilu kuma, wato ya karɓo daga Allah, wato ya shi Jibrilu. Sannan kuma mimun tana nufin Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya zuwa ga ya kai sako ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kun gane ko? Duk dai sun kawo, kowane malami ijtihadi ya kawo, har daga cikin sahabbai akwai waɗanda suka kawo waɗannan maganganu ire-iren su. Amma Imam Shaukani, Allah ya masa rama, duk ya mai musu da martani, ya ce wannan abubuwan duk bai kamata a yi. Mun gane ko? Tunda ba a samu hadisi daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba ya fassara waɗannan ayoyi, to mu ma mun zo mu ce Allah shine mafi sani da abin da yake nufi da waɗannan ayoyi, shi yafi. Wannan shine ra'ayin da Imam Shaukani ya tafi a kansa, Allah ya masa rahama. Mu ma kuma muka ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika, Allah shine mafi sani da wato abin da yake nufi da wannan irin waɗannan ayoyi. Allah ce zalikal kitabu la raiba fi, wannan littafi, asalin zalika tana nufin wancan, amma dan a girmama matsayi na alqur'ani sai aka ce wancan alqur'ani, dan ka san cewa abu ne mai girma, sai aka ce zalikal kitabu, wato wancan littafi mai girma, la raiba fihi, babu shakka a cikin sa, babu kokonto a cikin sa. Kun gane ko? Hudan lil muttaqin, kuma shiriya ne ga masu tsoron Allah. To a nan malamai ƙira'at, bari mu fara da malaman karatun Alƙur'ani. Suka ce, in ka zo irin wannan ayar, za ku ga ya kamata ‘yan uwana in ana karatun nan ku dinga ɗaukar musafin, sai kun fi jin daɗin wato tafiya da tafsirin saboda tadabbur na ayoyi. Kun gane ko? Suka ce za ku ga an yi ɗigo uku uku guda biyu a kusa da kusa. To a lokacin da kake karantawa kace zalikal kitabu la raib, kun ga nan gurin, to bai halatta ba kuma in ka je ka ce fi, ka ce fihi ka tsaya, ba a tsaya a guri biyan duka, dole sai dai ka tsaya a guri ɗaya. Ko dai ka tsaya a zalikal kitabu la raiba sai ka ce fihi hudan lil muttaqin, ko kuma ka tsaya ka ce zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Kenan ba za ka ce zalikal kitabu la raib ka ce fi kuma ka tsaya so biyu ba, sai dai ka ɗauki guri ɗaya ka tsaya a kansa. In gane ko? To Allah subhanahu wata'ala yana ba mu labari wannan littafi mai girman daraja Alqur'ani kenan zancensa babu shakka a cikinsa. Kun gane ko? Babu shakka a cikinsa, kuma shiriya ne ga masu tsoron Allah. To a nan dangane da abubuwa, kun san yanzu Turawa da Yahudawa sun sa musulunci a gaba, ko ta ina so suke su kawo mana suka. To sai malamai mujtahidai masu ƙoƙari sai suka yi ƙoƙari suka yi rubuce-rubuce don su kare wannan addinin namu. Suna ƙoƙarin suka Alƙur'ani ko su kawo su nuna Alƙur'ani yana da wata matsala ko kuma Alƙur'ani ya yi tufka da warwara. To malamai sun riga sun ba da amsa tuni. Akwai wani littafi mai suna wato As'ilatul Qur'an al-Majid wa ajwibatiha min ghara'ib ayat tanzil, wato tambayoyi a cikin Alƙur'ani mai girma da amsoshi da aka bayar na wanda ayoyin da ake ganin kamar sun yi cikaro da juna ko kuma akwai iskali a cikinsu, aka warware wannan matsala saboda makiya Allah kasi amfani da wannan matsalolin su soki Alkur'ani. An samu an amsa tambayoyi wato guda dubu da ɗari, afwan, guda 1,020, afwan, da 236. Tambayoyi ne da amsa. Malamin da ya wallafa wannan littafin shine Muhammad bin Abi Bakar bin Abdul Qadir Ar-Razi ya rubuta wannan littafi. Yana da kyau ‘yan uwana ɗaliban ilimi mu neme shi. To daga cikin wannan sura da muka shiga akwai aya wannan wacce muka karanta, aya ta 2 cikin suratul Baqara. Allah ya ce zalikal kitabu la raiba fihi. Kun gane ko? Wannan wato littafi mai girma babu kokonto a cikinsa. Kun gane ko? Ala sabilil istighraq, an kawo magana wato ta shafi kowa da kowa ba tare da an ce baya babu kokonto a cikinsa dangane ga muminai ba sa ganin akwai kokonto a cikinsa. Kun gane ko? Amma kuma mun san cewa kafirai sun yi kokonto, sun ma soki Alkur'ani, ko ba haka ba? Suna ganin ma gan ɗazunan makaranta mushrikan Maka ma suna ganin Qur'anin daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Kuma gashi Allah ya ce wannan littafi babu kokonto a cikinsa. Mala ya ce wa kam dal qad tab tarba qad taba fi, nawa nawa daga cikin batattu suka yi shakka a cikin Alqur'ani, suke kokonto cewa Qur'anin ba daga gurin Allah ba ne. Nawa nawa da yawa daga cikin mutane, ko ba haka ba? An samu. Yace wa yu'ayyidu zalika qawluhu ta'ala, yana ƙarfafa haka faɗin Allah madaukakin sarki, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina. Kaga Allah ma ya tabbatar idan kun kasance wato kuna da shakka a cikin abin da muka wato sabkawa da bawan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko ba haka Allah ya ce wa fa'atu bi suratin mislihi, to ku zo da Qur'ani kwatankwacin sa. Kun ga yana daga cikin ayoyin da muka ishara ɗazu ta haddi da aka yi wa mushrikai. To kun ga wannan tambayar yanzu idan wani maƙin Allah ya maka, ya zaka bashi amsa? Ga sha da hujja zai kama na aya. Ya ce Allah ya ce zalikal kitabu la raiba fihi, kuma cewa mun san akwai waɗanda suka yi kokwanto a cikin wannan Alƙur'ani, kuma Allah ya ce wannan littafi babu kokwanto a cikinsa, kuma Allah ya tabbatar ana yin kokwanto a cikinsa. To mala ya ce ƙulna, sai mu ba su amsa. Ga amsar da zaka ba wanda ya ma irin wannan tambayi. Yace almuradu annahu laysa muhallal lil hamd lil ray. Wato amsa ta farko da zaka ba, zaka ce a Qur'ani ba mahalli ba ne na shakka a cikin sa. Duk abin da yake ba da labari yana nan ana ganin ya tabbata. Wasu likitoci da yawa ba sai daga baya sai su ce sun yi bincike ba, sai a ce shekara 1400 da wani abu akwai shi a cikin Alkur'ani, sai su ce me sun yi imani, ba ba haka ba? An samu da yawa misalai suna nan rututu, ko ba haka ba ne ba? Su ce sun gano, sun gano, sai a ce ai Qur'ani tun yayi bayani ko hadisin manzon Allah yayi bayani. To wannan amsa ta farko. Au ma'anahu, ko ka bashi amsa da cewa la raiba fihi inda Allah wa rasulihi wal mu'minun. Kun gane ko? Ko wal mu'minin. Sai ka ce a'a, abin da Allah yake nufi a nan, Shi alqur'ani babu kokonto a cikin sa a gurin Allah. Allah ya san gaskiya ne littafinsa, da kuma gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san gaskiya ne, babu shakka a cikin sa. Wal mu'minin, haka nan mu'minai wanda suka yi imani su ma suna ganin cewa alqur'anin nan babu kokonto a cikin sa. Kaga wannan ma iskali ne. Kai makin Allah da wancan labarin da Allah ya bare ce wa in kuntum fi raibin, ana magana ne akan kafirai wanda ba su imani ba. Kenan waɗanda ba su imani sun yarda da Allah ba, sun yarda da manzon Allah, su ne suke ganin akwai kokonto a cikin alƙur'ani. Amma a gurin Allah babu kokonto, a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu kokonto a cikin sa. Muminai masu imani mu kenan insha Allah ba kokonto a cikin alƙur'ani dangane mun tabbata daga gurin Allah yake, ba shakka a ciki. Wannan amsar shine daga cikin amsoshi da aka bayar. Malam ma ya ƙara mana ya ce au nafin ma'ana nahyi, ko kuma Allah ya kore, ya kawo kalma ta na abin nan nafi, kore cewa babu kokonto a cikin Qur'ani tana ɗaukan ma'anan nahyi. A'a, kada ku yi kokonto a cikin Alƙur'ani domin gaskiya ne. Kaga wannan ma ita ma amsa ce, ko ba haka ba ne ba? Duka usulubi ne na lugha ta Arabiyya. Ai la tartabu fi, kada ku yi shakka a cikin Alƙur'ani annahu min indillahi ta'ala, cewa daga gurin Allah madaukakin sarki yake. Ma'anar za ta iya ɗaukan haka, cewa kar ku yi kokonto wannan Qur'anin daga gurin Allah subhanahu wa ta'ala yake. Wa nadhiruhu, ayar da za ta goya bayan wannan bayani da ayar take nufi, qauluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki, wa anna sa'ata atiyatan la raiba fiha, la raiba fiha, cewa lalle alkiyama za ta zo babu kokonto a ciki. Kaga wannan ma a ko wanda suka ƙaryata cewa alkiyama ba ta zo ba, ko haka? To amma Allah ya ce idza waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba. Idan alkiyama ta afku babu wanda zai ce mai ƙarya ne. Kafirai mu'minai sun yarda daman su sun imani, kafirai kuma tunda ta afkuwa zai ƙaryata. Wanda ya ce bai yarda da mutuwa ba sai ya mutu. Ai babu zancen ya ce ƙarya ce mutuwa, ko ba haka ba? To ka mutum ya ƙaryata alƙiyama ba za ta zo ba sai ta afku, shikenan magana ta ƙare. Akwai hujjar da ta kai wannan? Laysa li waqti haka ba. Yace wani shahada yake cewa ai babu, wato rana ba ta buƙatar dalili. Rana ta fito sai wani yake cewa wai aka ce ga rana ta fito sai ce wai yana buƙatar dalili. To wannan me zaka ce masa? Ba ta buƙata, ba wani dalili. Ga ranar nan ta fito, ya ce wai a bashi dalili fito ta fito ko bata fito. To Allah ya sa mu dace. Allah subhanahu wata'ala ya ce, wato sai kalma ta biyu a cikin wannan aya mai albarka da Allah ya ce hudan lil muttaqin, shiriya ce ga masu tsoron Allah. Ai kowa san daman wato Qur'ani shiriya ce ga masu tsoron Allah, wannan babu matsala, ko ba haka ba ne ba? Ko ba haka ba? Dama an ce shiriya zai shiryar da wanda Allah ya sa bai shiri bai shiryar da shi. To sai malamai suka ce wannan shi ma akwai masu son soki alkur'ani suna iya zuwa sai su ce tahsilul hasil, wai abin da yake an san shi ne, wai dan me za a maimaita shi? Shi ma an ba su hujja, ba tahsilul hasil ba ne ba. Kun gane ko? Ana buƙatar shi, duk abin da kaga Qur'ani ya zo abin buƙatuwa ne kuma ya cancanta a kawo shi. Kun gane ko? Hudan lil muttaqin, shiriya ce ga masu tsoron Allah. Malamai suka ce idan aka ce saboda me Allah ya haka, ya ce wal muttaquna muhtaduna ko muhtadun, cewa su masu tsoron Allah su dama ai an san shiryayyu ne, dan in mutum bai zama shiryayye ba ta yaya zai ji tsoron Allah? Kun gane ko? Sai ce fa ka anna fihi tahsil hasil, sai su ce maka kamar an maimaita abin da daman an san shi. Mala ya ce kulna, sai mu ba su amsa da cewa inna ma saru muttaqina bimastafadu minhu min alhadi, hakika sun zamto shiryayyun ne saboda tsoron Allah da Allah ya sa, wato sun zama masu tsoron Allah ne saboda shiryar da suka same ta. Kun gane ko? Aw arada annahu ithbatun lahum ala al-huda wa ziyadati fi, ko kuma Allah yana so ya ba da labarin tabbatar su cikin shiriya, a ƙara cewa lalle wanda suka samu takawa to su ne fa shiryayyu na gaske.
Su ne waɗanda suke cikakken shiryayyu. Duka wannan ayat tana nufin haka, ba wai abu ba ne wanda ba a buƙatar sa. Ana buƙatar a ce lalle yanzu misali ba a buƙatar a ce wannan ai kowa ya san soja jarumi ne, ko ba haka ne? Eh, ai ba a buƙatar a ce, bari in faɗa, ina buga misali dan ku gane da kyau, shi yasa na kawo da su. Kowa ya san sojoji jarumai ne, ko ba haka ba? Amma sai aka ƙara buɗe baki aka ce lalle sojojin nan jarumtattu ne. Wannan magana ba ta da fa'ida? Tana da fa'ida, domin mai a ƙara sa maka a kai cewa lalle sojoji, wato zai ƙara zama a zuciyarka, ba wai abin da aka ya zamto abu misali, musamman in sun yi wani aiki na jarumta, ko ba haka ba? To ka gani, wanda ya ji tsoron Allah ya dage akan tsoron Allah, ai lalle ya kamata a ƙarfafi gwiwarsa, a ƙara tabbatar da shi cewa lalle shi yana mai kan shiriya ta Allah subhanahu wa ta'ala. Kun gane ko? To wannan shi daga cikin amsoshi da aka bayar. Sannan domin an kuma yana tabbatar da cewa an ƙara keɓanta su da wata falala ta cewa Allah sai ya zaɓe su ya ƙara tabbatar musu da shirya. Kun gane ko? Li'annahum humul faizuna, domin su ne masu rabauta, wato bima fa'alu, saboda abin da suka aikata na tsoron Allah, haisu qabaluhu, yadda suka karɓi tsoron Allah, suka karɓi aikin da'a na Allah subhanahu wata'ala, wattaba'uhu, kuma suka bi Allah subhanahu wata'ala, suka bar duk abin da Allah ya hane su da shi, suka riƙe abin da Allah ya umarce su da su. Kama qauluhu ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki yake faɗa a cikin Alqur'ani, yake cewa inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Ai kowa ya san malamai suna jin tsoron Allah. To Allah yake so ya nuna maka kadai wanda suke amsa sunan malamai, wato su ne masu tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan daga cikin abubuwa dai da malamai suka ba da amsa su. Mun kawo wannan saboda abubuwa da suke faruwa yau da gobe, ko da wani zai maka tambaya ka ba shi amsa. Allah ya ba mu dacewa. Ka karanta na Allah subhanahu wa ta'ala ce hudan lil muttaqin, wato shiriya ce ga masu tsoron Allah. Kamar kana so ka ce ya Ubangiji, su wane ne masu tsoron ka? Ko ba haka ba? Ko yana son ya san su waye masu tsoron Allah. Sai Allah ya ce wallazina alladhina yu'minuna bil ghaibi, su ne waɗanda suke imani da abin da yake ɓoye. Gaibu ke. Sun yadda sun yi imani da Allah. Cikin mu nan wa ya taɓa ganin Allah? Babu. To kaji masu tsoron Allah amma sun yarda da ni akwai Allah. Yu'minuna bil ghaib, sun yi imani da gaibu, abin da yake buya musu. Duk abin da ya buya gare ka gaibu ne, in ma ya zama gaibu mutlaq ko ghaibun wanda yake makhsus, ko kuma ya zama gaibu am, wato gaibi wanda Allah ya ɓoye maka kuma ya umarce ka ka yi imani da shi, ka yadda ka yi imani da shi. To wannan sifa ce ɗaya daga cikin sifofin masu imani, alladhina yu'minuna bil ghaib. Kun ga Allah dai ba a ganin sa, amma za a gan shi insha Allah a ranar alkiyama. Mu'minai wujuhun yawma idhin nazira ila rabbiha nazira. Allah ya sa mu daga cikin masu ganin Allah, domin ganin Allah ya fi ma shiga aljanna daɗi. Kun gane ko? Ka gani? To wannan ganin, wato baka san Allah baka, wato baka taba ganin Allah ba, amma ka yi imani da shi. To wannan yana daga cikin sifofi na almuttaqu. Na ɗaya kenan. Cikin mu taba ganin aljanna? Sai dai labarinta, duka suna cikin gaibiyat. Balma Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka aiko mana mu al'ummarsa ce ko ba mu gan shi ba, amma mun san siffofin shi a cikin littattafai na sunna, ko ba haka ba? Cikin Qur'ani an ba mu labarinsa, kuma mun yi imani, mun yarda. Kaga wannan duka yu'minuna bil ghaib, ko ba haka ba? Duka wannan gaibiyat ne, gaibi ne, amma mu muminai mun yi imani da shi. Shi yasa sai Allah ya ce to sifa daga cikin sifofi ta masu imani ko almuttaqun, masu tsoron Allah, shine imani da gaibi. Kuna ji ana cewa akwai wuta ko? Muna tsoronta. Duk abin da Allah ya ce za a shiga wutan an yi, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a shiga wutan an yi, Muna barinsa saboda muna tsoro, mun yadda akwai. Kun gane ko? Allah ya tsare mu. Da dukkanin wani abu da za a ba da labarinsa, Allah zai ba da labarinsa, manzansa zai ba da labari, ba mu san shi ba. In kai imani da shi to ka wato ka yi imani da alghaib. Mun gane ko? To shi yana daga cikin sifofi na muminai, wato yin imani da abin da ya ɓuyan musu ba sa iya su gan shi ne gaibi. Abin da ya ɓuya ba ka iya ka gan shi. Kamar yadda muka yi bayani, idan ko a nan duniya akwai abin da yanzu akwai gaibin da na sani kai baka sani ba, ko ba haka ba? Yanzu kowa ya san me ya ci a cikinsa, menene a cikin cikinsa da ya ci, amma wani bai sai baka labarin abin da ka ci ba, ba haka ba ne ba? Haka nan abin da ka bari a gida wani bai sai ba da labarin me kake da shi ba, kai ka sani. To kaga wannan gaibi ne da ya shafe ka. In ba mu'jiza ta Annabi Musa alaihi salam ko shine yake ba da labarin abin da ka ci da abin da kuma ka ajiye a gida. Kaga Annabi Yusuf alaihi salam ko Annabi Isa dai alaihi salam yake ba san ya ba ku labari akan abin da har ma kuka ajiye a gida. Allah ya sa mu dace. Wa ma tadakhiruna fi buyut. Mun gane ko? Da abin da kuka ɓoye a gidajen. To kaga wannan gaibi ne Allah ya ɓoye shi, amma yana iya ba wa wani annabi daga cikin annabi. Kamar yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallama ai bai san gaibi mutlaka. Gaibi ya san gaiba wanda Allah ya gaya masa, wanda mu in bai gaya mana ba mu ba mu sani ba sai ya gaya mana, ko ba haka ba ne ba? Ai Allah ya gaggaya masa wasu abubuwa wanda sauran mutane ba san da shi ba. To wannan ka gaibi ne wanda ya san shi, wanda ba mutlak ba, amma gaibi mutlak ba wanda ya san shi sai Allah. Gaibi wanda yake na gaba ɗaya Allah kaɗai ya sani, babu wanda ya isa ya ce maka yau alkiyama wannan juma'a ce ko mai zuwa ce. Tabbata an ce ranar juma'a za ta tashi ko? Allah ya sa muna da masu imani za ta tashi. To babu wanda zai ce maka juma'a mai zuwa ko juma'a nan da juma'a guda bakwai, Allah kaɗai ya sani. Kaga wannan gaibi ne. Sannan babu wanda zai baka labari cewa a misali ga inda wato ga yadda ga garin da wuta take ko aljanna take. Ya kace ce ma in an je kiyama, to ina ne hanyar kiyama? Ka gani duka waɗannan gaibiyat ne, sai ka mutu zaka je ka haɗu da Allah kuma kai imani da su. To Allah ya ba mu dace. To Allah subhanahu wataala ya siffanta daga cikin sifofin muminai na biyu, a masu tsoron Allah na biyu shine wa yuqimuna as-salah, suna tsaye da sallah. Malamai suka ce duk cikin Alqur'ani ba inda Allah ya ce ayi sallah ya dai ce aqimus salah, ku tsaye da sallah. Domin abin da kalmar qiyam bis sala yake nufi ya saba da a ce kai sallah. Domin qiyam bis sala ya ƙunshi saninta, mun gane ko, sanin iliminta da kuma yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi. To kenan kaga in kana so ka san wato sifofi na masu tsoron Allah, to ka zamto ɗaya daga cikin wanda suke wato ka zamto cikin masu imani da gaibi da kuma masu tsaye da sallah. Tsaye da sallah shine ka yi ta kamar yadda manzo Allah ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah yacce kuka ga ina yin sallah. Shi yasa muka samu babban wani malami, Allah ya masa rahama, Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ko afwan Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, yayi mana littafi mai suna Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam min at-takbir ila at-taslim ka'annaka tarah. Wato sifar yacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yin sallah tun daga Allahu akbar kabbara takbiratul ihram har zuwa assalamu alaikum wa rahmatullah, sallama kenan, kamar kana ganin shi. Me yasa ya kawo wannan? Dan ya jawo hankalinka, hadisai zai kawo maka tabbatattu ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata ina bawa kwamitin masallaci shawara a samu wannan littafi a sawa masallaci shi yana ana koyar da shi ko da a sati su ɗaya ne, wato sifatu sala, domin yana da matuƙar muhimmanci, bai bar komai ba na sifa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tun da ka fuska ba ma shi malam ya ce ya samu littafin sa min at-takbir ila at-tahrim ila taslim ko, to ni na ƙara muku kafin nan ma Min istiqbal qiblati.
Na'am.
Tun da ka fuskanta alƙibla sai da ya fara koyar da shi. Kaga ai sai ka fuskanci alƙibla zaka ce Allahu akbar, ko ba haka ba? To in ka je littafin za ka gani tun daga.